Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. Akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DT.
To madalla, barkamu da dawowa daga nishaɗi da muka tafi. Yanzu kuma lokaci ne da za mu gabatar muku da bakon namu a yau.
To masu kallon mu, a daidai wannan gaba mun gayyaci ko kuma mun sake karɓan bakuncin da ya fitaccen ɗan siyasa mai sharhi ga al'amuran yau da kullum, Honorable Habib Muhammad Gajo, domin taya mu bita da kuma fashin bakin labaran na wannan safiya. To Honorable, barka da shigowa.
Barka da Umar.
To adalla.
Barka da Khadija. Alhamdulillah. Da fatan 'yan Najeriya sun tashi lafiya.
To alhamdulillah.
Duk da waɗansu jihohin wasu ba su tashi lafiya ba, amma muna jajanta musu.
To Allah ya ƙara tsare mu.
Amin ya rabbi.
Honorable Gajo, mu fara kallon wannan gargaɗi na ƙasar Amurka, wanda bisa ga dukkan alamu idan muka koma baya za mu ga ba shine ma na farko ba. Ƙasar Amurka ta sha yin shishigi ko katsalandan irin wannan, ta shigo ƙasashe irin namu ta ce za a kai hari, za a kai hari, watakila kuma sai ka ga ba a kai harin ba a sau da dama. Gwamnatin tarayya ta yi korafi duk da irin girman alaƙar da ke tsakaninta da Amurka, wanda ya kamata ma ta ji ɗar, amma ta ce bata ji daɗin irin waɗannan sanarwa ba. Su waɗannan sanarwa ko ba su da tasiri da ya kamata wai gyara kayanka in ji Bahaushe ba sauke mu raba ba ne?
Gaskiya ne, gyara kayanka ba sauke mu raba ba ne, amma shishigi ga shiga harkokin cikin gida, wannan shine babban abin da Majalisar Ɗinkin Duniya take kira ta'addanci a United Nations Charter, wato wani yarjejeniya da yake a Majalisar Ɗinkin Duniya cewa ba alamunta ba, ba a amince da kowace ƙasa ta yi ma wata ƙasa shige ko kutse ko shishigi a cikin harkokinta na cikin gida. Ba zai yiwu a ce wani yana daga wata ƙasar ko ƙasar Amurka tana daga Amurka ta zo tana ba da gargaɗi ko ta rinka nuna cewa waɗansu wurare za a kai ta'addanci kuma a kai wannan ta'addancin. Wannan ya nuna cewa tana mana leƙen asirin ƙasa, wannan ya nuna cewa tana mana shishigi a cikin siyasar mu, tana mana kutse a cikin tsaronmu. Wannan ya nuna cewa duk abin da yake faruwa tana da masaniya, ko kuma a zarge ta da cewa tana da hannu akan harruka da ta'addancin da ake kaiwa.
Oh, za a iya
Za a iya zarginta. Eh, don idan na zo na ce maka, Malam Umar, gidanka yau za a yi sata, aka je aka yi sata, wa za ka fara zarga?
Lalle ni A kware kuwa.
To,
Ni ne zargi na farko.
Ka san lokacin Jonathan sun yi irin wannan, wadda a wannan lokaci marigayi General Azazi ya fito ya mayar musu da martani mai zafi, wadda ya nuna musu cewa lallai ba zai yiwu a ce a ya kira wannan a wannan lokacin civil disturbance, a ce har Amurka duk girmanta, duk wayewarta a demokaradiyya, ta fito ta rinka magana akan ɗan wannan ɗan hatsaniya da yake a cikin gida. Wannan ba huruminta ba ne.
To amma ganin CIA tana
Amma daga baya sai muka ga hare-haren suna biyowa. Yanzu idan ka duba a jiya ne ko shekaran jiya, ofishin jakadancin Canada ya kama da wuta.
Canada,
Sa'annan sun zo sun ce kada 'yan ƙasarsu su je yankin Adamawa, Borno da ina ne ɗayan?
Da Katsina ko?
Da Katsina. Akwai lokacin da suka taɓa ba da irin wannan kuma suka ce kar a je ƙasashen kudu maso gabar irin su Anambra da
Lokacin ayyukan IPOB ne yayi ana
Suka dawo suka sake cewa a lokacin ba ma wannan aika aikata IPOB din. Ai duk lokacin da suka ba da
Sai a fara daga lokacin
Shi yasa na ce za a iya zarginta. Ka gane ai? A Niger Delta ma ta yi haka. Ka gane ai? So ba zai yiwu a ce ko da yaushe tana shiga tana mana kutse a cikin tsaronmu ko zaman lafiyanmu ba. Ka gane ai? Najeriya ƙasa ce mai 'yancin kanta. Najeriya ƙasa ce da take gudanar da harkar tsaronta da na ƙasashen Afirka na yamma, sa'annan kuma take ba da tsaro da kariya ga waɗansu ƙasashen Afirka ɗin wadda ta shahara. Sa'annan kuma sojojinta da 'yan sandanta suna cikin jami'an tsaron da suke ba ma duniya a ƙarƙashin United Nations General wannan peacekeeping take ba da gudunmowa saboda a samu zaman lafiya a ƙasa. A ce kuma irin waɗannan manyan ƙasashe irin su Amurka, su Ingila su rinƙa yi mana irin wannan kutse, gaskiya akwai abun dubawa, akwai abun takaici wadda ya kamata jami'o'in Najeriya, hukumomi su tashi a tsaye su rinka jama irin waɗannan ƙasashen kunne cewa kul, ku tsaya wurin da kuke, kar ku shigo mana. Yanzu idan ka duba duk yawancin ƙasashen da ka ga ana ta yaƙe-yaƙen nan da rikice-rikicen nan, za ka ga duk kutse ne na ƙasar Amurka. Idan ka duba a ƙasashen Larabawa, abin da yake faruwa kenan. Ka ɗauki Iraq daga wurin da suka fara, ka duba abin da suka yi a Yaman, ga Syria, ka duba abin da suka yi a Libya, ka duba abin da suka yi a wani, ka gane yayi. So idan ka duba sai ka ga waɗannan ƙasashe ne da ba sa son waɗansu ƙasashen su zauna lafiya, ko ƙasashen da suke da ma'adinan ƙasa da tattalin arzikin ƙasa mai kyau su zauna lafiya. So ba zai yiwu a rinka barin su haka kurin suna cin karensu ba babbaka ba. Ka duba yau abin takaici, ka duba abin da Amerika ta yi wadda duk duniya sun tabbatar da cewa babban ta'addanci na farko shine ka je Majalisar Ɗinkin Duniya ka kawo ƙuri'a a Security Council, kwamitin tsaron duniya, ka ce wai Isra'ila tana da 'yancin kare kanta na kashe al'umman Gaza, maza da yara da mata, wadda mutanen nan shekara 70 aka yi ana kashe su, shekara 70 aka yi ana kulle su, ana wannan ɗinsu, shekara 70 ba su da wuta nasu na kansu, ba su da ruwa nasu na kansu, ba su da ma iyaka. Ka gane ai? Ba su da airport, ba su da hanyoyin sufuri, ba su da makarantu, ba su da asibitoci. Yanzu inda kana sauraron labarai zaka ji irin asibitocin da ake kai mari, zaka ji an ce Indonesian hospital. Ka gane ai? Asibitin ko ta Egypt.
Ko ta Egypt,
Ka gane ai? Wannan ya nuna cewa mutanen Palestine ba su da ma 'yancin rayuwar kansu. So wai ka zo a ce wai a ce America ta yi vetoing wannan cewa Isra'ila ta ci gaba da kai hari, shi ne matsayin kare kai. Idan aka ce kai hari shi ne kare kai, Malam Umar, ina gani Ai ina gani Majalisar Ɗinkin Duniya ta zama majalisar wargaza duniya.
An jirkita lissafi. Subhanallah. To Allah ya kyauta. Mu je zuwa ga wannan dambarwar siyasa wanda fadar shugaban kasa da Peter Obi, ɗan takarar shugaban kasa na jam'iyyar Labour, ke ta cece kuce a yanzu. Me hikimar jinkirta wannan magana da shi Obi ya yi kai a tunaninka? Sannan kuma ya faɗi maganganu da yawa, ciki har yana sukar cewa wannan kotun koli bata yi la'akari da abubuwa da yawa ba, hasali ma ta barar da sauran 'yancin da 'yan Najeriya suke da shi. Fadar shugaban kasa ta hanyoyi da dama ta mayar masa da martani da ta ce shi ya fara haddasa siyasar gaba ta addini tsakanin Kirista da Musulmi, duk da cewa ana zargin ita jam'iyyar APC da yin Muslim Muslim da makamantansu, kuma wanda ta ce idan har a hakan zai yi to ya tafi mana ya je ya jira sai 2027 ya fito takara, amma 2023 ya wuce. Meye dalilin jinkirta bayanin sai yanzu? Sannan fadar shugaban kasa tana da Hurumin da za ta yi masa irin waɗannan martani?
Eh, ƙwarai kuwa tana da hurumi. Kasan ita dimokuraɗiyya rigar 'yanci ce. Shi ma Peter Obi 'yancin shi ya faɗa. Ka gane ai. Atiku ma lokacin da ya mai da martani, shi ma 'yancin shi ya faɗa. Amma shi ya yi shi a hikimance, sa'an nan kuma a dattijance, da sa'an nan ya bi tsararraka na mayar da martanin, kuma ya ba da shawarwari. Ka gane ai? Kuma ya ɗauki matsayin cewa dole ne a ci gaba da adawa don a samu kyakkyawar demokradiyya, saboda in babu adawa, babu demokradiyya, ta mutu. Kama karya ya samu wurin zama kenan, ya samu gindin zama.
Zama, haka ne.
Idan muka dawo kan maganan Peter Obi, su APC da suke mayar mishi da martani, kasan barawo ne, mahaukaci ne ya ga wata mahaukaciya da take dukan mutane, ya ce kowa ya gudu, ga mahaukaci yana zuwa. Ka gane? Shi ne wannan. Suna mayar mishi da martani cewa shi ma a zaɓen shi na Anambra da aka yi a
2007.
2003.
Da uku ne ko?
Da uku ne.
Ne,
Shi ma ba zaɓen ya ci ba, hukuncin kotu ta bashi. Saboda me? Saboda a wannan lokacin shi gwamnan da aka zaɓa, Dr. Chris Ngige, yana da matsala da jam'iyyar shi da wadda ake kira iyayen gida da suka kawo shi. Sun yi yarjejeniyan yadda zai yi mulki da yadda zai kasafta kuɗin.
Kuma ya saba,
Ya saba ma wannan yarjejeniya wadda aka yi garkuwa da shi, aka sace shi.
Aka sace shi,
Daga baya dai aka dawo da shi a matsayin gwamna. So ana cikin wannan rikicin shine aka samu wannan cewa ai za a iya yi amfani da hukumar zaɓe a su Amma ƙwace zaɓen nashi.
Amma ƙwace zaɓen nasu.
To abin da ya faru kenan.
Shine aka kawo Peter Obi.
Shine martanin da APC take mayar ma da Peter Obi, in ya manta cewa shi ma ya taɓa gajiyar
Cin gajiyar kotun koli.
rashin gaskiyar kotu.
A rashin gaskiyar kotu.
Rashin gaskiya ne ai. Ai ba gaskiya ba ne ai.
Ya ce ba za a ce ya ci gajiyar kotun nan ba saboda
Eh, ya ci gajiyar rashin gaskiyar kotun, tunda shi yana
Yanzu bai kamata ya damu kuma dan an yi rashin gaskiya.
Don shi yana korafin cewa shari'an da kotu ta bayar ba shari'a ne na gaskiya da inganci ba, ba shari'a ne da mutanen Najeriya suka yarda da shi ba. Saboda haka shi ma bai yarda da shi ba.
To amma kuma haka kuka ce ai a
Ka gane ai. Eh, a wannan ai wannan an tabbatar da cewa ba a samu abin da ake kira hukunci ba. Ka gane ai, abin da Bature ke kira justice. Amma an karanta
Hukunci.
Hukunci, amma babu adalci.
Babu
Ka gane ai, wannan shine. So kuma ya yi maganganu.
To shi Peter Obi tufka da warwara yayi kamar yadda ita fadar
Duk abin da ya faɗa. Jam'iyyar APC ta faɗa, jam'iyyar APC ta faɗa ba Ko kuma fadar gwamnati, wato tufka da warwara, ka gane ai.
Tufka da warwara ce.
So haka ne abun. Ita kotun sauraron ƙararrakin zaɓe an zazzarge ta da yawa. Ka gane ai? A jihohi an zarge su. Ka gane ai? A majalisu an zarge su, a gwamnoni an zarge su. Sa'annan idan ka dawo a na shugaban ƙasa, an zarge su. A ce kotu ita take kare hukumar zaɓe da ta aikata, ta saba duk dokokin zaɓe, ta karya dokokin zaɓe, ta yi abin da ta ga dama, ta ba da hukuncin kuma da ta ga dama, a ce kuma kotu ta yadda da wannan abin da ta yi, ta ce duk abin da hukumar zaɓe ta yi, ta yi daidai. Ya kamata a ce kotu ta ce hukumar zaɓe kare kanki, amma kotu ce take kare hukumar zaɓe. Ka gane ai? Kotu ce take kare wadda aka kai ƙara, kotu ce take wannan. So kaga babu adalci a ce duk Ƙorafe-ƙorafen da aka kai, a ce babu ɗaya da ake ganin cewa akwai ƙashin gaskiya ko akwai alaman abun dubawa, sai a ce babu shi. Amma sai ka koma jihohi yanzu, idan ka je irin su Plateau, irin su Benue da sauransu, ka duba irin hukuncin da ake bayarwa. A ce wai jam'iyya wai ba ta da shugabanni, an kori 'yan majalisan gaba ɗaya. A dawo kuma wata kotun kuma ta ce wai primary election ɗinsu da suka yi shi ma ba su yi su daidai ba, saboda haka ta kori duka 'yan majalisun wannan jihar. So wani irin wannan ne? Kuma a nan kuma a kotun koli da kotun appeal tana ce mana, da sauraron kara tana ce mana duk abin da ya shafi abin da ake kira pre-election matter, ka gane ai, bai kamata ya zo Bayan zaɓe ba, tunda ya zama post, yanzu ana maganan post election ne.
bayan zaɓe ba.
So su kuma waɗannan kotukan ina suka samu wannan hurumin da za su koma su yi wannan? Ka duba yanzu maganar Shatima da Tinubu nan, tabbas is a pre-election matter, ka gane ai.
Kafin zaɓe ne.
Amma Issue din shine Shatima an yi zaɓe a mazaɓar shi ta sanata, an yi zaɓe, ka gane ai. Sun janye shi a matsayin ɗan takara, INEC ba su janye shi ba, ka gane ai. An ba shi takarar mataimakin shugaban ƙasa, an ba shi takarar mataimakin shugaban ƙasa.
A na sanata ko?
Eh, mataimakin shugaban ƙasa, an ba shi takarar mataimakin shugaban ƙasa bayan kuma ɗan takarar sanata ne, ka gane ai. So shine wannan abin da ake kira Bayan zaɓe.
Amma an maye an maye gurbinsa. A kafin zaɓen ba mai gurbin.
Ba a shi ne ai abin da ake ta magana a kan shi. Waɗannan su ne abubuwan da ake kira, abin da ake duba cewa lalle kotun ba ta yi adalci ba. Sai ta rinka ba da misali da cewa an taɓa zuwa kotu akan wannan ƙaran kafin a yi zaɓe, ka gane ai. Saboda lokacin da aka ba shi takara an riga an rufe zaɓe, an riga an rufe canza ɗan takara na sanata da gwamnoni da an riga an rufe. So babu ta yadda za a canza shi. Sai aka rinka ma ba ma wannan jam'iyyar APN da take shigar da karan, aka rinka ma ba su wannan, aka rinka ma cewa su rinka ma biyan diya na ɓata lokaci da suna, sun ɓata ma kotu lokaci da suna. So kaga irin wannan babu ta yadda za a yi kana zaune a matsayinka na ɗan ƙasa, a matsayinka na ɗan kishin ƙasa da gwagwarmaya shekara da shekaru, ka zauna ka ga irin wannan abun yana faruwa ka ce wai ka yi shiru ko ka sauna. Ba za mu yi shiru ba, dole mu faɗa.
To A gurguje mu je ga shari'ar jihar Kano ta jiya, wacce aka yi zaton za a ba da hukuncin a jiya, amma kotun ba ta yi hakan ba, ta ce za ta sanar da lokacin da za ta yanke wannan hukunci.
Duk yadda aka yi.
Yaya kake kallon abin da zai iya faruwa a kan wannan zaɓe?
E, komai yana iya faruwa. Kotun da ta ba da hukunci a talabijin, visual ne suke cewa, kuma a yanzu ma ta zo ta ce a Abuja za ta ba da hukuncin. So komai yana iya faruwa, babu tabbas, babu garanti. Amma wani abu guda ɗaya da ya zama abun kula da abun dubawa ga ita jam'iyyar ANPP, in dai ba ta yi ƙoƙarin a cire a maganin wannan ballot paper da aka ce an samu ba, ka gane ai, wadda 165 da ba a sa da hukumar zaɓe ba ta yi wannan ba.
Har 165.
Kaga wannan laifin hukumar zaɓe ne, ba laifin wannan ba ne. Kuma shi returning officer shine doka ta ba mu cewa ya yi returning zaɓe.
In ya amince da su a haka shikenan.
Ka gane ai. In ya amince da su a haka, kuma ya amince da su, ya ba da aka yi declaring Aka ba da sakamakon zaɓe cewa Abba ya ci zaɓe.
Kuma wakilan jam'iyyu duka suna wajen.
Ka gane ai? Amma a dawo a ce a ai babu stamfi, babu sa hannu, saboda haka a yi setting ɗinsa aside, a ajiye shi gefe guda, a cire shi, a ƙirga sauran ƙuri'u. Ka gane ai? To wannan Ba adalci ba ne.
Ba adalci ba ne.
Ya kamata hukumar zaɓe ta zo ta kare kanta. Wannan ɗin naku ne, namu ne. Ballot paper namu ne, ƙuri'an nan naku ne, namu ne.
Shikenan.
An tabbatar da cewa nasu ne, nasu ne. An yi amfani da su a ranar zaɓe, an yi amfani da su ranar zaɓe. A kawo shi wadda ake kira returning officer, malamin zaɓe, baturen zaɓe. Lokacin da ka ba da sakamakon wannan zaɓe da wannan ƙuri'a ka ba da sakamako da ita na ba da sakamako, me yasa baka sa mata hannu ba? Ink ne babu?
Lokaci ne ya ƙure.
Lokaci ne ya ƙure, hayaniya ne ya tashi, ka gane ai? Biro ne aka rasa da za a samu wannan ɗaya? Ai duk yadda za ka kare kanka, za ka kare kanka.
A samu uzuri.
Amma kamar yadda nake gaya maka, kotu ce take kare hukumar zaɓe. Ya kamata hukumar zaɓe ta kare kanta. Ya kamata a tuhumi hukumar zaɓe a kan waɗannan ƙuri'un da aka ce an samu da ba a tantance ba.
To ai ita jam'iyyar NNPP ta ce hukumar zaɓen ta kare kanta, amma kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen bata ma saurare su ba.
To kaga illar da
Don ko a jiya ma lauyoyin shi Gwamna Abba Kabir sun tabbatar wa kotun da irin waɗannan kurakuran, cewa an ƙi a saurari ɓangarorin su, kawai sai aka yanke hukunci.
To kaga yanzu kaga an jingine zaɓen.
To Malam Umar,
Ko a Kano za a yi ko a Zaria za a je a ba da hukunci tun da
To Honorable, da ina da wani tambaya guda ɗaya.
Kina da tambaya ne?
Kasantuwa yadda na ji akan ce ita shari'a kamar mace ce mai ciki, ba a san me za ta haifar ba. Ko kana da wani ƙarin bayani da za ka yi mana akan wannan gabatar da shi tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Emefiele a gaban kotu gobe? Kana da wani ƙarin bayani da za ka yi mana akan shi wannan labarin ko wani abu?
Wannan tambayar taki ba tambaya ce ta shari'a kamar mace mai ciki ba ne. A'a. Wannan abin da ake A'a, wannan maganan kotun Abuja da wannan ɗin binciken da EFCC da DSS
Wannan magana.
Suke yi wa
Take
suke yi ma tsohon gwamnan babban banki na sata da almundahana da ba da kuɗaɗen ta'addanci da dai sauransu wadda aka zarge shi da shi. Ka gane ai? Wadda bincike ake yi. Kotu bai kamata ta zama abin da Bature yake kira Father Christmas ba. Ba ta kamata ta zama ragon sallah ba. Ka gane ai?
Kamar ya?
Kotu ita ba ta da ido, makauniya ce. Buɗe mata ido ake yi.
Da hujjojin
Da hujjoji. Emefiele nan da aka kai shi kotu, a kotu ya yarda cewa zai je ya yi abin da ake kira plea bargain, saboda kuɗin da ake zargan ya sata ɗin.
Ya amsa.
Ya amsa, ya amsa ma hukumar farin kaya, ya amsa musu.
Alƙawarin zai dawo.
Su suka gano kuɗin dala biliyan 8 a individual account, account ɗin mutum ba na kamfani ba. Ka gane ai? Kuma a commercial bank, kuma kuɗin central bank ne. Kuɗaɗen da suka ɓata a ƙarƙashin Emefiele, Allah kaɗai ya san iyakarsu. Dole ne kotu ta yi haƙuri duk da yadda take wannan ko waɗanda suke zuwa suna shigar da ƙara cewa a ba da belin shi, a ba da belin shi.
Har wata kotu ta ba da umarnin a sake shi.
Dole sai bincike sai A ya za ta ba da umarnin a sake shi? Za ta ba da umarnin a gabatar da shi, amma a sake shi ai is a threat ai. Ka gane ai? Kuma ba za ka iya threatening security agencies ba, ba za ka iya kai musu barazana ba. Ka gane ai?
Kamar EFCC.
A to dole sai an yi bincike. Kotu ba ta da hurumin bincike, jami'an tsaro su suke da hurumin bincike. Ka gane ai? So tunda mutumin nan ya amsa laifin shi, ta bari a gama bincike. Haka kurin za a sake shi ya tafi ba a bincike shi ba, shikenan ya tsira kamar yadda Diezani ta tsira.
To akwai wasu fargaba da ake yi na cewa idan mutum yana da kuɗinsa a hannu, to watakila zai iya samun kan alƙalan nan ya je shi kenan.
Malam Umar, ka faɗi kai tsaye kawai cewa ana sayan shari'a a Najeriya.
Eh, to babu fargabar a sayi wannan, saboda ai ana magana biliyoyin kuɗi ne kuma.
Biliyoyin daloli ba.
Ya yi plea bargain da gwamnati tana cewa ma bata yadda da biliyoyin da ya ce zai dawo da su ba, idan watakila ya ba alƙalan, ai kaga.
Ai ko ya ba mu alƙalai, ko ya ba mu alƙalai, wannan binciken fa sai an kammala shi, saboda ba a taɓa samun mutum da ya azabtar da 'yan Najeriya, ya wahalar da 'yan Najeriya ba Kamar Emefiele.
kamar Emefiele.
Hatta ita kanta kotun, saboda ta'addancin da Emefiele ya aikata ma Najeriya, ita kanta kotun kasa zama ta yi, saboda Kwarai kuwa, saboda babu kuɗi, babu wutar lantarki, babu kuɗin da za a sayi diesel a sa a janareta.
Subhanallah.
Ka gane ai, man motar da za su tafi ma shi ma wahala yake.
Komai sai da
Komai sai da ya tsaya cak a ƙasar nan. Sa'an nan a ce wai irin wannan alkali wai ya zo ya ce wai a sake shi kai tsaye saboda kana alkali, kamar alkalin Imo State ne, in na industrial kotun da ta bada injunction cewa kada 'yan kwadago su yi zanga-zanga ko yajin aiki. Idan shi alkali aka yi wata 35 ba a biya shi albashin shi ba, ko abin da ake kira arrears, ko waɗanda suka yi ritaya ba a ba su pension shi na wata 35 ba, zai iya zama a cikin kotun shi?
Gaskiya wallahi.
A Cross River shekara 3 aka yi ba a biya alƙalan jiha na Cross River ba, lokacin Sanata Ben Ayade yana gwamna. Alƙalai ne da kansu suka fito suna zanga-zanga, suka tafi yajin aiki.
To, Honorable, lokaci ya tafi, bari mu buɗe layuka yanzu don mu ji daga bakin masu kallon mu. To, lokaci ne yanzu da za mu buɗe layukan waya domin ba ku damar shigowa cikin shirin kai tsaye. Amma kafin haka, bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu buɗe layuka ɗin, ku dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. Hausawa kan ce abu na gari.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kamar yadda muka ba da sanarwa, yanzu lokaci yayi da za ku shigo cikin shirin kai tsaye domin ku ba da taku gudunmawa. Ina jin ma ga kiran farko. To ba barkanmu da dawowa, Honorable.
Barka da.
Yawa, to assalamu alaikum.
Malam Umar.
Alaikum salamu wa rahmatullahi. Umar Gari, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To barka ka dai.
To kana tare da Abu mai kantin sauƙi gaba jihar Katsina. Ina ma babban bako barka da zuwa wannan gida mai albarka.
To yana jin ka.
Da mai kantin sauƙi.
Yadda kire ba mu san sunan ba kuwa ya ne ba mu san sunan wannan
A ba kuwa Khadija Mahmud ai yana rubuce a cikin.
Oke, to Khadija Mahmud ne, to masha Allah, to Allah ya taimaka, Allah ya gudu, Allah ya wata kan abinda ke faruwa a ƙasar nan. Kamar yadda babban bako ya sharhi kuma ya bayani, kuma sharhin shi ne kuma aka yake daidai. Kan kullum ana ƙara kan talakawa ne, ana yawan ta musu ainihin ƙwarin gwiwa masu zaɓe. Saboda a yanzu haka misali yanzu ko da in dai baka da uwa da mun in dai ka ci zaɓe, to za a iya bi, in dai ka ci a hannun al'umma, to za a iya bi kotuka a zo a make ka an shi wannan, a zo an shi wannan, a zo an shi wannan. A halin da muke ciki kenan a ƙasar nan yanzu haka. Kuma duk wannan abin ya samo hali daga tsohon shugaban ƙasa wanda ya bar ƙasar nan. Duk illa abubuwan duk shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda ya ƙasar duk shi ya jawo wannan abubuwan, saboda ba wani maluku wanda ya sha wahalar kotuna irin Muhammadu Buhari. Amma kaga ko da Allah ba shi nasara ya hau kan mulkin nan, Muhammadu Buhari bai yi ko zuwa kan kotukan zaɓen nan daga baki ɗaya. Ya manta da irin wahalhalun da suka bashi, suka azabtar da shi a kotuka kusan sau shida yana fitowa takarar shugaban ƙasa yana shan ƙasa. Amma ɗayan shi da ya hau bai zo ma wa'innan kotuka garan babu ba, bai tsarkake su ba. Harkar tsaro ma rundunar 'yan sanda gaba ɗaya bai ke rundunar 'yan sanda gaba ɗaya su ma wannan bai mutu garan bawul ba. Saboda a yau nan zaka je kai ne zaka je kai report a wajen 'yan sanda ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Amma ƙarshe kai da ka je kai report ɗin, kai ne Bari a zo a kan benci a zaune a kulle ka. To kaga duk wannan abubuwan da ke faruwa ya kawo koma baya akan cewa su kansu shugabannin su samu ainihin bayanai wanda za su taimaka masu ainihin rundunonin tsaron domin su amfana da su. To kaga irin waɗannan abubuwan da ke faruwa, to a ce su shugabanni waɗannan su ringa duba kuma su cewa za su koma zuwa ga Allah.
To,
Duk wanda ya ci zaɓe a ƙasar nan, duk wanda ya ci zaɓe a ƙasar nan, a ɗauka a bashi, ba a ce kuma sai an je kotu ba, kuma a can kotu ce za ta zaɓe ta ba wanda ake so a bashi. Fatan ma'anar Allah Ubangiji Allah ya kawo shugabanni na gari wanda suke son al'ummar su, ba a zalimai irin wannan ba. Ku tashi lafiya daga Abu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To yau Abu mai kantin sauƙi ka buɗe wuta sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Hello?
Hello, muna jin ka. Hello. Hello, ba ka jin mu ko? To ina jin wannan mun rasa wannan layin, bari mu je kira na gaba. Assalamu alaikum. Hello? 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 To ina jin Eh, akwai network problem gaskiya.
Ta ko akwai network problem.
Assalamu alaikum. Hello? Hello? To daga wajenmu ne ko daga wajen ku masu kallonmu ne, ba mu san menene asalin abin da ke faruwa ba. Bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To mun dai karɓi kira daga Katsina lafiya lau, daga Oga Habu mai kantin sauƙi. To ba mu san waɗanne jihohi ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya taimake Umar Gombe.
To Allahumma amin.
Masha Allah, kana magana da Suleiman Adebayo mazaunin gurin. Ina ma babban bako fata alkhairi.
Eh, Suleiman Adebayo, barka da shigowa.
Suleiman Adebayo.
Masha Allah, ina muku fata alkhairi da kai da babban bako da kuma aboki aikin ku. Allah ya saka da alkhairi. Mun ji yanda babban bako ya sharhi. Musamman ni abin da ya ɗau hankali na ga sharhin shi, wato harkar shari'an nan da ake ta gudanarwa a ƙasar nan, musamman na shi wannan turka ta babban tsohon babban bankin ƙasar nan.
Emefiele.
To a zahirin gaskiya abin da yake ba ni mamaki wato shine a lokacin da zaka ji kotu wanda ya kamata a ce tana ƙarfafa aiki wato ga jami'an tsaro masu binciken irin wannan badakala ta cin hanci da rashawa. Amma abin da zai baka mamaki sai ka ji ana karya musu karyan gwiwa. Kamar duk lokacin da jami'in tsaro yake bincike akan wanda ake cewa na da laifi, sannan yana samun umarni na gaggawa da hukuma wato ta shari'a. Abun a zahirin gaskiya yana ƙara karya musu gwiwa, saboda kowa ya san da ƙasar nan da an yi badakala, musamman ta shi wannan ba da ake zargi. Kowa duk wanda a cikin ƙasar nan yana gaya maka ko a cikin kake ka san lalle mahaifiyarka da yake ɗaukar ka a cikin ciki tana samun matsala, domin abin da za ta samu ma ta ci abinci a gare ka, kai ma ka samu wadata daga cikin wata ciki ya samu ma matsala a wannan lokaci. To kaga ana zarge-zargen badakalolin nan, sannan ana magana sai har za a iya bai da wasu kuɗi wanda lalle za a cewa an yi talatar mai tsakanin gwamnati da kuma gwamnati da kuma su jami'an BS. Kuma ce ana kawo irin wannan koke a cikin kotu tana ba da umarni na gaggawa a cikin a ce mutum ko kuma a gudanar da shi gaban kuliya ba tare da su wa'annan hukumomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma alhakin bincike ba. Bayan da za a gudanar da shari'a babu bincike. Don haka mu kiran da za mu yi ma alƙali, ji tsoron Allah, ji tsoron Allah, su bari a yi aiki. Dukiyar nan da ake ta zarge-zargen nan ta al'umma ce, ba ta mutum ɗaya ba. Don haka duk wanda ya ba da goyon baya aka bari ya laifi ya yi ta da hakkin al'umma, ba shi kaɗai Allah zai bincika ba, har shi da aka ba hukumar jagoranci ya bincike shi ya dawo da talakawa hakkin su a jikin su. In yi iya ta ya hana wannan aiki, to Allah zai tambaye shi. Don haka a bari hukumar ta aiki DAS, don wannan aiki aka kawo su, ita ma har kotu tana da nata hurumi. Don haka su bari nasu hurumi in ya kai duk abin da za su yi. Amma wannan ba daidai ba ne a ce ana dakatar da masu bincike akan mai laifi. A zahirin gaskiya ba ma jin daɗin haka. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo Maganin.
To muna godiya, Suleiman Adebayo. To ga dai lambar nan, kwa ci gaba da bugowa domin tofa albarkacin bakin ku. Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Bismillah, muna jin ka.
Salam. Ya.
Lafiya kalau.
Ina ba ko barka da zuwa.
To yana ya amsa.
Ina na Lawal.
Lawal daga ina?
Daga Kaduna.
To ma Lawal, bismillah, muna jin ka.
Babban bako, Allah saka alheri.
Amin.
Ya faɗi gaskiya. Mu abin da kiran da zamu shi ne alƙalan da suke Najeriya su ji tsoron Allah. Hukuncin da suke yankewa ba mana kyau mu ɗan Najeriya, amma mun roƙe su don Allah don Annabi su dinga yin haƙuri, suna fidda kwaɗayinsu, su yanke hukunci, wanda ya ci zaɓe a bashi zaɓen shi, wanda bai ci ba kuma ya haƙuri ya jira shekara 4 idan Allah ya sa
Amma suna ɗan ƙoƙari a wasu zaɓukan ko duka ne?
Ai kusan rabin zaɓen da aka yi, kusan rabin zaɓe da aka yi na Najeriya dukan shi ba a an kai kotu za ka ga yawancin mutane wannan suka ci zaɓen ba wai sun ci shi bane an zaune tsakani da Allah, a'a, sun yi murtiya ne suka ci zaɓe, kuma an je kotu sai a sake tabbatar musu, in kuma su suka faɗi zaɓe sai a ɗauka sai a ba su. Kaga wannan kotu tana nuna mana cewa su kawai suna yi daga kori sai gwiwa daga su su 'ya'yansu. So idan mu ɗan matasan Najeriya muka ji zafi da irin wannan, so gaskiya magana ni ina ba alƙali shawara kar su yadda mu matasa mu yi kansu, don in suna iya yanke wannan hukuncin mu muna yin haƙuri, to wata rana gaskiya ba za mu yi haƙuri don za a yi faɗa mana ido. Ni ina ba alƙalan Najeriya haƙuri don Allah su dinga kau da kai da kwaɗayi. Wanda ya ci zaɓe a yi zaɓe, a yi shari'a tsakani da Allah bai zaɓen shi, wanda bai ci ba a gaya mai gaskiya bai ci zaɓe ba ya haƙuri ya jira shekara 4. Amma in suna karɓar kuɗi suna yanke hukuncin da ba shi ba ne, to wallahi suna tallahi har ga Allah haƙurin da zai kare mu za mu yi kansu. Shi ne gaskiyar magana. A tashi lafiya, ina bako barka da zuwa.
Allah To, Malam Lawan daga Kaduna. Bari mu ci gaba da amsa layukan, akwai muna da sauran lokaci. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa na kwana.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Lafiya ya aiki.
Aiki da godiya, ya kuma?
Lafiya kalau. Wannan na samu daga Yola Adamawa.
To, wa ke magana?
Haruna Ibrahim.
Haruna Ibrahim daga Adamawa. To,
Ina magana ne, Umar, akan maganan shi Emefiele nan. To, ni gaskiya ina mai ba da shawara don babban matsalan da muke da shi, kamar yadda wannan mutum ya yi magana na ba su alkalai. To, ni magana Emefiele nan ya wahalar da ɗan Najeriya, ya azabtar da su har zuwa yau babu ɗan Najeriya da ya samu kanshi, musamman talakokin kasa nan ta kota ina ta galabaita an ji jiki. Babu yadda ba mutum a kasa nan wanda bai sha wahala ba ta dalilin abubuwan da ya yi. Abu mamaki yau a ce shi da bakin shi ya zai ce ya amsa akwai kuɗaɗen da ya sata, ya hana mu kuɗi kuma ya hana mu walwala da kuɗi, ce kada a fitar da kuɗi, shi a gidan an samu kuɗi ba da abubuwan da ba a yi ba. Wannan mutum idan aka ce an sake shi haka kawai, Umar Gombe, ba a yi ma talakawan Najeriya adalci ba. Dole ne ya cancanci a yi mishi bincike a hukunta shi abin da ya cancanta, saboda gobe wani mutum in aka ce shi ne gwamnan babban banki ba zai yarda ya yi wannan abun ba, tun ya san abin da wancan ya yi Emefiele ya fuskanta. Ya sa mutane a cikin kunci ba na wahala ba, ba na wasa ba. Kowane mutum ya rasa abin da zai sa a bakin shi a dalilin shi. Kana kafin ka a banki ba kai saka san ba, ba kai saka kai kuka wurin dan wanka ya baka ba, shi ma bai da shi. To yaya kake gani idan kotu ta ci kokin mutanen da a sake shi haka kawai ya tafi, sai ya tafi a haka in me aka yi ma talaka? Talaka ma wai zai kai kuka ya kai ma ya zuba ma al'umma Allah, ko kuma sai yana yi wa Allah roƙon alkalai su yi shari'a daidai da abin da ya kamata. Ai cancanta ya yi bincike a kan shi ya tabbatar cewa ma kowa da kowa ya yi laifi, kuma shi kuma ya karɓi laifin shi, kotu ta bi ma yan Najeriya haƙƙin su ɗaya ɗaya. Duk wani mutum da zai zo gobe ya ji tsoron ba zai yi mana irin wannan abun ba, don ba a taɓa irin wannan abun tun da Allah ya yi ba ne, ba taɓa ga azaba irin wannan ba.
Muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske.
To, mu tashi lafiya.
Amin, muna godiya.
Menene sunan nasa daga Adamawa? To, ga wannan kuma ya katse. To, ga dai lambobin akan akwatin talabijin ɗinku, watakila za mu ɗaga kira biyu idan har an Isar da saƙon cikin lokaci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Umar Gombe, barka da safiya.
To, barka ka dai, Awal a faɗaɗa.
Barka da warhaka.
Yawwa, barka da shigowa.
Kai da abokin aikin ka, barkan ku da wannan lokaci.
To madalla, muna amsa.
Dan gwagwarmaya, dan kishin ƙasa, mai tsage gaskiya duk inda ya samu kanshi a gidajen TV mabambanta. Alhaji Habibu Gajo Bazazzagi daga birnin Zaria, ina maka barka da safiya.
Barka da Awal a faɗaɗa.
To, kai tsaye suna na Awal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
To bismillah, a faɗaɗa.
Kamar yadda na faɗi, muna jinjinawa a gurguje. Kullum kullum muna son mu ganka irin wa'annan gidajen TV masu albarka, muna son mu ga fuskanka da sauran al'umma ɗin kishin ƙasa suna jin daɗi da kake program a gidajen TV mabambanta wanda ka sani. Wannan muna ƙara ma ƙwarin gwiwa ka ci gaba da faɗin gaskiya gwargwadon fahimtar ka. Allah ya ƙara mana jagora gaba ɗaya.
Amin, ina godiya.
Umar Gombe, bari kalli wani abu. Umar Gombe, ba a taɓa samun wanda ya hallaka Najeriya tun a tarihin Najeriya. Allah ya gafarta masa dole suka karɓo mana 'yancin ƙasa, suka tabbatar mana da alhairi a cikin ƙasa, suka bawa Balewa. Ba a taɓa samun wanda ya hallaka ƙasar nan ya zalunci ɗan Najeriya. Haɗin da ke cikin uwan sai ya ce wayo Emefiele, haɗin da ke cikin uwan sai ya ce wayo Emefiele. Emefiele ya gallaza mana, ya zalunci ɗan Najeriya, ya ƙirƙiro abin da ke ko da ko ta ga laifin Emefiele, amma ba wanda ya mara mai baya a zaluncin da ya mana irin jiran Muhammadu Buhari. Buhari ya mara duk abin da Emefiele ya yi, shi ya jagoranci abin da wanda suka kiba, amma ba wanda ya ɗaure ma zaluncin gindi irin jiran Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari ya ɗanɗana mana kuɗin, ya ɗanɗana mana kuɗin ɗan Najeriya, ya ga bala'i, ya ga masifa, ya ga waba'i a wannan lokacin da aka ce an canza kuɗi. Umar Gombe, sai da aka kai Umar Gombe ga dubbannin kuɗi miliyan kana da shi akawun, za ka kwana kana shan ruwa. Na rantse da Allah, ba Gombe a Zariya ba zan mata ba, kuɗi ana ce mai ƙofar doka, ana layi Umar Gombe ana karɓar 5,000 5,000. Umar Gombe, na rantse ana za ka ɗauka masallaci idi ne da kuɗin ka layi ake ba, ana ba mutane 5,000 kai da kuɗin ka, saboda kawai wani ya ƙirƙiri, ya samu dama ya ƙirƙiri zalunci, ya zalunci 'yan Najeriya. Ko alƙalai da daga Allah sai su, kullum muna kira ga alƙalai su ji tsoron Allah, daga Allah sai su, su da aka so da sai Allah ya sai da tsoron Allah. Ran da aka ce alƙalai ba sa shari'a da ya kamata, wallahi Umar, kowane ƙasa ne ta rubuce wannan ƙasar. Alƙalai wani wasu kyakkyawan zato, kuma akwai wanda suna da tsoron Allah, suna kamanta adalci. To dan girman Allah muna wasu kyakkyawan sai kai adalci, amma ina alƙali zai ce wa aka ga horo ne gaba wanda ya zalunta Allah laifi ba ga ba ga ina. To muna kira ga 'yan Najeriya su gaba da addu'a, duk da zalunta 'yan Najeriya ya yi sakayya Allah ya shi duk wanda ke son ci gaban ƙasar nan, Allah duk inda yake Allah ka ba shi dama ya mulki ƙasar nan, kuma Allah ba ya riƙe wani madafun iko ya tabbatar da alhairi da alhairi a wannan ƙasa. Da ke ina kira ga bako ya ci gaba da shiri, muna jin daɗin wannan shirin da yake yi. Allah ya shi gida lafiya.
Godiya.
Kowane abu a fara da lafiya. Na gode, ku tashi lafiya.
Bari mu ƙara kira ɗaya sai mu naɗe tabarman shirin saboda yanayin lokaci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Umar Gombe, ya wani lafiya?
Lafiya.
Lafiya.
Lafiya tare.
Shamsu ne daga Dabai.
To Shamsu daga Dabai, Katsina kenan ko?
Eh, jihar Katsina.
Bismillah, a gurguje, kana da minti 1 saboda lokaci.
Eh, to zan yi magana ne, zan tafi magana ne kai a gurguje akan Emefiele.
To na'am.
Emefiele, Allah ne mai sanar abin da kawai gara kai a kai. Saboda abin da sa duk wanda ya azabtar da mutane gaskiya Buhari ne. Da Buhari ya ga dama a lokacin da ake wahalar tun da ne yake Emefiele ga abin da kuma dole ya yi. Amma kawai kai ya tashi ya je ya tashi ya ƙyale mutane, ya gasa mutane a hannu ake yi. Wallahi wallahi akwai wanda a garin wallahi kuɗi gare, wallahi dai kama kuka saboda yana da kuɗi wuri a wuri, amma kuɗin da fa ke wani gidan shi, wallahi Allah ya gagare. Kuɗin da ake a gidan shi ya gagare, amma wannan mutum haka ya dinga azabtar da mutane ba har talaka kuka suke. Akwai masu zuwa sayayya wajen mu, wallahi Allah haka sun da yi a wata ta ita gara kalfin ne kaga wannan an gurgurta da ita ce ko auna wata naira 100, ita ga gare ita 500, 1000 ba ta ita ba kawai ita da ita naira 100, ita zai tafiya wata za ta yi ta mota har da wannan gaba ki an tattara, an karya ta to duk kuɗin gaba ki da kuɗin aka fi gara wannan kawai aure gara ma kai ko ta kai kuma kan wani jihar da kan Buhari ta tashi lafiya daga cikin sirrin jihar Kaduna.
Buhari zai kamu kuwa?
Yana iya kamuwa idan aka faɗaɗa bincike. Idan aka faɗaɗa bincike, sai a kamo Buhari, a sa musu ankwa tare, a gurfanar da su a gaban kotu.
Saboda ba a Najeriya ba wannan.
A shi ne na ce maka idan aka faɗaɗa bincike, kasan shi bincike shi yake nuna alamun cewa kana da hannu a ciki ko baka da hannu a ciki. Amma gaskiya abinda 'yan Najeriya suke faɗa cewa laifi ne na Buhari, ka gane ai?
Da gaske ne?
Tunda shi ne wanda yake da hurumin zartarwa, ka gane?
Gaske haka ne.
So duk wanda yake da hurumin zartarwa, to nauyin policies in a wuyan shi suke.
Amma ya amince da shi a matsayinsa na ƙwararre ta fuskar harkokin tattalin arziki, ya kawo shawara.
Malam Umar, bari Wa Buhari?
bari talaka. A'a, shi Emefiele.
Ka bar wannan maganar, mu koma
To, mu koma.
Maganar gaskiya wadda 'yan Najeriya suka ji a jikinsu, ba wadda ƙaryar da Emefiele ya zo ya shimfiɗa ma 'yan Najeriya ko a takarda ko a kwamfutar shi ko a gidan talabijin. Na farko, Emefiele nan, hukumar farin kaya ta gayyace shi, ya ƙi ya zo. Ta je ta kama shi, Buhari ya ce a sake shi. Aka sake shi, ya gudu ya bar ƙasar, ya tafi wata ƙasar, ya tafi Ecuador da Mexico ne ko, ya je zaman shi, har ma ya je ya yi birthday party wanda gwamnonin Najeriya duka sun je wurin, ka gane ai? Sa'an nan ya dawo, muka ga sojoji waɗanda ake kira elite, wato masu ba ma shugaban ƙasa kariya ko masu ba wa manyan mutane kariya. Waɗannan sojojin su suka ɗauko Emefiele daga airport, suka zo suka kawo shi cikin fadar gwamnati, suka kai shi wurin Buhari. Mun ga yadda sojoji suka je suka yi cincirindo a babban bankin Najeriya da gidan Emefiele, suna ba shi kariya. Buhari yana zaune a matsayin shi na shugaban ƙasa. Mun ga yadda Gudaji Kazaure da kwamitin shi, wadda su duk da yadda ake faɗa ko kwamitin gaskiya ne ko kwamitin, amma bincike an yi, kuma akwai alƙalai a ciki, akwai ministoci a ciki, sun tabbatar da cewa wannan almundahanan ya faru. Hukumar farin kaya tana ciki, a kan shi ne ta fara ɗora bincike akan Emefiele, ka gane ai? Aka zo su ma aka ma hana su yin magana, a gidajen rediyo da talabijin ko a social media aka yi posting, sai an yi abin da ake kira bring down, kamar yadda Wike yake cewa zai rinka any house da duk gidan da bai da takarda must go down, duk gidan da. To haka aka rinka fitar, aka wannan lokacin aka dinga rushe maganganun da ake yi ta gaskiya akan Emefiele, ake ɗora ƙarya a kanta. Muhammadu Buhari yana zaune yana kallo, 'yan Najeriya suna kuka, suna shan wahala, amma saboda General Muhammadu Buhari mutum ne ba ya sani, mutum ne da yake da baƙin ciki da hasada da arziki, ka gane? Shi wannan cikin zuciyar shi yake.
Amma
baƙin ciki da hasada ba har sai ba ne ai, al'amura sun nuna yi. A mulkin sojan shi mun gani, a mulkin farar hulan shi mun gani, shaidu sun tabbata. In ka ce mulkin soja wata 10, wata 20 da wannan yayi shekara 2, a mulkin farar hula shekara 8 yayi, shekara 8, shekara 8. Ko ɗan makaranta ne ka ajiye shi ya rubuta jarabawa shekara 8 Zai ci.
zai ci.
Amma a ce Muhammadu Buhari gaba ɗaya babu wata nasara da ya samu, gaba ɗaya ya rusa tattalin arzikin Najeriya. Bari in gaya maka, idan za a yi ma Bola Tinubu adalci fa, idan za mu mishi adalci mu 'yan Najeriya, waɗannan matsalolin fa ya gaje su daga Muhammadu Buhari ne fa. Yanzu ne fa yake fara shimfiɗa nashi, shi ma ya shimfiɗo da karɓan bashi, ya shimfiɗo ga ba ma gwamnoni da waye kuɗi. Da haka fa ake yi ma tattalin arzikin Najeriya na ƙasu, ka gane ai? So wannan shine abun takaici. Babu yadda za a yi ka tsame Muhammadu Buhari daga cikin wannan matsalar Emefiele. Alƙalan Najeriya, wallahi tallahi, idan ba su mai da hankalinsu ba, Malam Umar, Ina so 'yan Najeriya su kula cewa alƙalai guda huɗu na babban kotun Najeriya, kotun koli, sun yi murabus, ai sun yi ritaya. Ka gane, wa'adin aikin su ya ƙare, shekarun su ya ƙare. Ka gane yayi duk maganganun da suka faɗa, wallahi manuniya ce cewa akwai matsalar da take faruwa a cikin hukumar shari'a, kuma kwanan nan za ta bayyana idan 'yan Najeriya ba su kula ko mahukunta sun ja ma alƙalan nan kunne ba ko sun sa musu idanu, to akwai matsala. Kaga Honorable Justice Ako ya faɗa cewa akwai cin hanci da badakala a judiciary da kuma NJC. Akwai kwangilolin da ake bayarwa wanda suka shafi shari'a, cin hanci da rashawa. Kana ji ko? Ana yana bai yi sati 2 ba aka fara binciken Tanko. Tanko da kanshi ya sa hannu ya yi murabus. Justice Maryam ita ma ta ce a kula fa, akwai cin hanci da rashawa a cikin shari'ar Najeriya. Babban shi ma shine kotun kolin Najeriya, ya suke ce mishi, Justice Dattijo.
Eh, Dattijo shi ma.
Shi har da kabilanci ma ya ce akwai, da cin hanci da rashawa da rashin adalci da zalunci da wane ne, har da kabilanci sai da ya ce ana yin shi a cikin wannan kotu.
Lokaci zai nuna insha Allah.
So ya kamata a kula, a rinka samun alƙalan nan su ma a rinka ɗora su akan mizani.
Yayin da suke ɗora mutane.
Yadda suke ɗora mutane, su ma ya kamata a ɗora musu mizani.
To muna godiya a madadin ita abokiyar aiki, wato Khadija Mahmud, da kuma shi bakon namu ne, wato Honorable Habib Muhammad Gajo, sai kuma ku da kuka shigo cikin shirin kuka ba da taku gudumawa, da injiniyoyinmu da suka shigo cikin shirin, musamman Mr. Suleiman da kuma Blessing wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Bright ya sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe nake ban kwana da ku, mu haɗu a gobe a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shiri. Ma'assalam.